Mahaifina sama min aiki. Ya sama min aiki a nan Abuja, wani asibiti haka, private hospital, akan zan yi aiki. To kuma sai ban ma yi reporting aikin ba, aka riga aka saka date ɗin aure na, kuma aure ba Abuja zan zauna ba. To da takurarsa ce gaskiya ta yi zurfi, ko in ce ta yi yawa, da yasa na ce to kai, bari dai in fara wani abu, kada ya ga dai ina dai zaman banza. Ya kashe kuɗi a karatu, ka san inda iyayen mu suke da sauran, because mahaifina gaskiya dan boko ne. Da ka ce harka ce, fanni ne wanda mata da yawa, har yanzu mata da yawa ba san cewa fanni ne ba ne wanda za su iya building career a kai. Mutane gani suke yi ai dole sai sun yi wani karatu na daban, special karatu, kafin su shiga harkar tech ko harkar digital marketing. In dai za ku ɗauki lesson daga gurina, ni ba abin da na karanta ba kenan. So ka gani yanzu AI, mutanen arewa sun fara karɓan shi, ko in ce sun fara fahimtar ma menene abin. So kuma suna ƙoƙarin su koyi yanda abin yake. Kuma harka ne, fanni ne wanda idan mutum ya mai da hankali ya koya ya ƙware sosai, nan da wani shekara 2, 3, ai ba wannan magana ake ba, insha Allah.
To amma cikin tarihin yanayin yadda kika fara aiki, akwai wani gaban da aka iso saboda yanayin kalubalen da kika samu kika ji kaman ya kamata na sauya layi?
Eh to.
Sunana Suleiman Abubakar Sabiu, ni ne director a North Studio nan, wato wanda yake lura da hulɗa na yau da kullum. Sannan kuma ni ne wanda zai gabatar da shiri na yau tare da Zainab Umar Baffa, wato founder MAMB Academy kenan. Hajiya, barka da zuwa.
Assalamu alaikum, barkanmu dai.
Da farko ina so ki gabatar da kanki ga 'yan kallo, ko in ce masu sauraro wanda ba san wace ce a Zainab Umar Baffa ba.
To, da farko dai sunana Zainab Umar Baffa kamar yadda ka faɗa. Ni certified digital marketer ce. I have been in the digital marketing space, this year za mu kai shekara 9 kenan, insha Allah. Kuma ni social media coach ce, content creator da kuma knowledge monetization coach. So basically shine takaitaccen bayani game da wace ce ni.
So a taƙaice, na san yawanci kalmomin da yake amfani da su na Turanci ne, kuma kasancewa masu kallon mu a Hausawa ne.
To.
Shin ina so ki ɗan yi ƙoƙarin kwatantawa ko in ce kamantawa.
In yi fashin baƙi kenan.
Yawwa, akan shin menene yin wannan aikin da ke yanayin aikin, wato da Hausa kenan.
To, da Hausa a dunkule dai zan iya cewa aikin da nake yi shine ina koyar da mata wanda suke zaman gida, wanda ba sa aikin yi, da kuma wanda ma suke sana'o'i a gida, yanda za su yi amfani da social media domin su bunƙasa kasuwancinsu, sannan kuma su yi amfani da social media again da wasu dabaru na online yanda za su samu kuɗi a gida ba tare da sun fita aiki ba, ba tare da sun yi aiki wa wani ba. So a dunkule dai zan iya cewa dai shine dai abin da nake yi dai.
Ya fahimta na, kamar ke 'yar Gombe ce, haka ne?
A'a. Asali gaskiya ni ba 'yar Gombe ba ce ba, aure ne ya kawo ni Gombe. Eh, asali ni 'yar Jigawa State ce, Hadeja kenan. Amma dai a Abuja na taso, na yi karatu, na yi makaranta, na yi komai dai, aure dai kuma ya kawo ni nan.
Masha Allah.
So shi ne.
To wani abin da ya bani mamaki, ko in ce kullum yake bani mamaki, shine yadda mutane suke shiga fannin sana'o'i, kamar misali zan ce nan gefen kimiyya da fasaha ne, wato technology kenan. Shin me yasa da kika taso, ko in ce mene ya sa miki zummar shiga fannin digital marketing kenan, wato hanyar tallata haja a sashin yanar gizo ko? Shin me yasa da kika taso, wane irin abubuwa ne suka burge ki har kika yi sha'awar shiga wannan fannin maimakon normal wurare da oda mutane suke fara yin kasuwanci?
Ok, to. Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya taka. Da farko dai ba shi na fara yi a matsayin business ɗina ba, a matsayin kasuwanci na ba. Kamar yadda ka ce, kamar other Ayyuka, ko in ce wasu sana'o'i da mata suke yi, na yi wannan. Asalin business na farko skincare business na fara yi, ya kamar yadda kowa yake yi. To dalilin da ya sa ma na fara na mai da hankali kan digital marketing, ko in ce ya sa na shiga digital marketing, da farko dai gaskiya ni mace ce wata bana son na yi aiki. Ka san, yes, na san wasu za su yi mamaki, ko in ce ya ka san kowa da ra'ayin shi. Ni gaskiya mace ce wanda na taso na yi karatu, ina matuƙar son karatu gaskiya. Na yi karatu sosai da sosai. So a makaranta mai kyau da dai sauransu, wanda iyayena sun yi suna da burin in na gama karatu in yi aiki kamar yadda dai kowa dai, ka gane da yadda abin yake.
A ma'aikatar gwamnati.
To, Yawwa, ka je office ka yi aiki, ka da biya ka albashi duk wata da sauransu. To ni kuma Allah sai bai saka min wannan ra'ayin ba, duk da dai ina son karatun. To sai Allah bai saka min wannan ra'ayin ba. Kawai ni na fi son in yi aiki a gidana ko in yi wani kasuwanci haka a gidana. Abinda na saka wa raina kenan tun fil azal. So Allah kuma cikin ikonsa sai ya me ke da suna, ya sa hakan ta kasance. So back to the story da ka tambaye ni me yasa na fara. Asali bayan na gama karatu tun 2012, mahaifina sama min aiki. Ya sama min aiki a nan Abuja, wani asibiti haka, private hospital, akan zan yi aiki. To kuma sai ban ma yi reporting aikin ba, aka riga aka saka date ɗin aure na. Kuma aure ba Abuja zan zauna ba. So kaga ba kuma federal aiki ba ne da za a ce za a yi transfer ko wani abu, kuma dama ba wani aikin da ke so ba. So na zo dai, aka zo aka yi aure, ya ta takura min, takura min akan in nemi wani aiki, in nemi wani aiki. Ni kuma gaskiya ba na so. To da takurarsa ce gaskiya ta yi zurfi, ko in ce ta yi yawa, da yasa na ce to kai, bari dai in fara wani abu, kada ya ga dai ina dai zaman banza. Ya kashe kuɗi a karatu, ka san inda iyayen mu suke dai da sauran, because mahaifina gaskiya dan boko ne kuma dan gargajiya ne dai duka dai. To amma dai yana so dai ya ga eh, na yi wani amfani, na yi amfani da karatun da ilimin da nake da shi, na yi wani abu for myself. So wannan takurar tashi ne gaskiya yasa na ce to gaskiya bari in fara yin wani abu a gida. Sai na fara skin care. Lokacin ma ina zaune a Kano ne kafin na dawo Gombe. Na fara skincare business haka dai, ban yi wani shekara ma ɗaya gaskiya ina yi ba. Aka zo kuma dai aka ɗan samu matsala dai haka dai a gida dai, na ce kai, bari dai na dai fasa dai in bashi. Aka ce in bar wannan business ɗin. Bayan na bar wannan business, to ina zaune bani komai. Ga pressure daga gida. Ba za ki je ki nemi aiki ba, za ki je ki nemi aiki ba, kina zaune ƴan uwanki sai aiki suke, ƴan uwana suna aiki, sisters ina. Ni kaɗai ce bani. So ka gane irin abun. Na ce kai, to ni dai me zan yi wa kaina ne dai? In samu dai in proving wa baba cewa zan iya yin wani abu for myself. Ka gane? So kawai sai na fara, a lokacin ma Instagram yana irin sabo sabon shi haka. WhatsApp ne kawai. Ka gane, irin ana cikin groups na WhatsApp ana ta hayaniya da waye ɗin nan haka. To sai na ce bari dai na yi searching a Google. Sai na yi googling how to make money in Nigeria, online in Nigeria. Abinda kawai na fara googling kenan. Sai abubuwa suka fara fito min, su digital marketing din, su wani surveys ne, su wani blogging, su wani email marketing, su wani wane ne. To sai na ce kai, to wannan abu, bari in fara blogging ɗin nan. Sai na dan karanta, na dan fara zama samun interest game da blogging din, a lokacin akwai irin, akwai masu kasa Linda Ikeji.
Yeah, na san Linda Ikeji.
Lokacin blog ɗinta yana tashi sosai. I was like, "I want to be like her." Har na taɓa mata email, na ce I want to be her intern, I mentoring ina son in koyi blogging. To har yanzu email ɗin ba a min reply. So na zo na fara koya da kaina, because a lokacin bani da ma kuɗin da wai zan iya zuwa in je in yi wani online course, ko in yi wani course, ko in je wani ya biya ya koya min, ko wani wane ne. Because of, alhamdulillah, ilimin da kake da shi yasa na yi tunanin amfani da available resources da nake da su, because akwai online, akwai YouTube. So sai na searching for free courses akan blogging ɗin da sauransu. Na dan fara koya dai haka haka, har na yi creating first website ɗina da kaina. Ta kallon hanyar kallon YouTube video, ina kallo ina yi, ina kallo ina yi. Kaga dai like ba, bar ma in mai da kai baya, ba abin da na karanta ba ne a makaranta.
Dama tambayan da zan yi gaba kenan.
Ba abin da na karanta ba ne a makaranta gaskiya. Environmental science na karanta. I was a health a science student. So kaga ba ma layin ba ne ba. So amma wannan determination din ya sa kawai na mai da hankali kan tun ni kaina ban san ma me nake yi ba. Sai dai kawai in karanta, in dan duba, in yi. Na zo na dan fara na creating blog in kamar da na faɗa maka, Matan Arewa Blog, that was the website lokacin. Na dan fara rubuta articles haka. To ana tafi, ana tafi, kuma ka san abinka da gaggawa, to zan fara samun kuɗi a wannan harkar? Ba haƙuri. To kuma shi blogging a lokacin harka ne wanda gaskiya it takes time ka fara samun kuɗi, ka sai ka fara samun traffic sosai to website ɗin naka, sannan ka ga yadda zaka saka ma AdSense ɗin naka da sauransu. To duk dai an yi wannan dai, na ga dai abin dai ba wani abin arziki ba ne ba. Kuma sai na zo na fara yi wa da ke ina groups a WhatsApp a lokacin, Sai na fara yi wa, akwai 'yan masu yin business haka haka suna posting a WhatsApp. Sai na ce to su zo zan musu publishing wannan a blog in nawa, tallan su. Lokacin suna dan biya na 1,500 ina musu a wannan. To sai kuma na kai abin nan fa is not babu wani ci gaba sosai. Ka gane? Like kuɗin ba sa dai zuwa dai a takaice. Amma dai like ina building skills ina a lokacin, not knowing ma ina building skills ina. So aka zo haka dai na zo na ce kai, bari na ƙara faɗaɗa ilimi na akan digital marketing ɗin a gabaki ɗaya. Sai na yi enrolling into digital marketing certification course na Google a lokacin. Na yi, na ga different areas na digital marketing, ba wai blogging kaɗai ba, da social media marketing, content marketing, email, SEO, SEM da sauransu. So sai na fi jin daɗin social media marketing a lokacin. Sai na ce to, let me focus on this. Sai na sake focusing akan shi, na sake yin wani course specifically akan social media marketing. 'Cause a lokacin sai na yi, akwai wata ce ma ta taɓa min magana, ta ce min dan da na fara Instagram a wannan Matan Arewa blog ɗin, ina ta blogging akan lifestyle, entertainment ne, waye, ka gane ai, health, beauty da sauransu, kawai dai all over dai. Sai wata ta taɓa min magana, sai take ce min wani dinga yin magana akan business mana, in dinga yin posting akan yanda su 'yan arewan za su dinga amfani da social media in nan gurin yin business, tunda ta ga ina yawan posting a social media akan wannan ɗin, blogs ɗin sun yi yawa a arewa, waye waye waye. So it got me thinking. Sai ta tura mun page ɗin wata mata a kudu haka. Sai na je na studying page ɗinta, sai na ce okay, yeah, babu irin wannan arewa, we need it. So sai na je na zauna, na sake zuwa YouTube, na sake kallon video sosai akan social media marketing da sauransu. Dare ɗaya kawai na zo na canja wannan ɗin. Da ke lokacin an sani da Matan Arewa blog, Matan Arewa blog, MAB kenan. Sai in ce to kai, bari mu koma MAB Academy kawai, Matan Arewa in Business. Ka gane? To shikenan, kawai sai na mai da shi Matan Arewa in Business. Shikenan, sai na fara posting akan social media da waye da waye. Shikenan. A takaice dai.
Amma why social media specifically? Saboda kamar da kika faɗa, digital marketing yana da fannuwa da yawa. Akwai su SEM, SEO da sauransu.
Akwai su email marketing da sauransu.
So me ne ya ɗau hankalinki game da social media?
Opportunity ɗin da na gani da kuma gap ɗin da na gani a arewa a wannan lokacin. Ka gane, a lokacin babu wani social media marketers in arewa, babu social media coaches, muna da 'yan kasuwa. Akwai business owners sosai da suke amfani da su WhatsApp, su Facebook ne a lokacin ma gurin yin business ɗinsu, kuma nan ɗin ma ba wai suna yin shi bane yanda ya kamata. Ka fahimta? To I saw that gap. To shi yasa na yi feeling wannan gap ɗin. Kuma alhamdulillahi, gaskiya mun koyar da mutane da dama a wannan bangaren.
Na fahimta.
Har yanzu ma muna kai, muna kai.
Amma wane irin abubuwa ne za ki ce ƙalubale bayan wanda kika riga kika kira a baya kika samu lokacin da kika fara shiga wannan fannin na digital marketing ɗin? So ni a nawa opinion ɗin, har yanzu duk da cewa akwai adoption sosai, amma kusan har yanzu mu a wurin mu 'yan arewa zan ce sabon wuri ne to some extent.
Eh, gaskiya a lokacin gaskiya sabon guri ne, amma yanzu in iya cewa gaskiya mun fara fargaba gaskiya sosai da sosai, sabida karɓuwar da ake da shi yanzu ba kaman da ba. Ina maka magana 8 years ago, 9 years ago. So kaga gaskiya yanzu dai idan ka fito, ko dan ka daɗe ka na daɗe ina yi ne kuma an sani da sauransu, in na fito na ce okay, akwai kaza, a zo a koya, mutane will rush to. Ka gane? Unlike before. Da gaskiya akwai wannan kalubalen sosai, because kafin kai convincing mutane ma su zo su koyi wannan abun, gani suke kama asaran kuɗin su suke yi, gani suke kama babu wani abin da za su koya, because abu ne na sabo a lokacin wanda ba kowa bane yake, har yanzu ma akwai wanda ba su son koyan abu ta online. Yanzu kuma duniya ta riga ta ci gaba, komai ya canja. In ka ce sai ka jira wai sai an koya maka abu face to face, to ba za ka yi shekara 10 ma ba koyi wannan abun ba. Sannan kuma wani kalubale again da zan iya cewa na yi facing a wannan, na ko in ce har yanzu maka nake facing wani lokacin, gaskiya ba zai wuce matsalar rashin network ba. Ka gane? Because komai online kake yi, sai ka zo ka zauna ka nutsu za ka yi aiki, sai network ya ce maka isa ba, sai ko ya ɗauke. Ka gane? In kai switch, ba network ɗin da bani da shi, kai switching wannan, kai switching wannan, wannan yafi wannan ƙarfi, wannan yafi wannan, ka gane? So sometimes, musamman idan za ka yi live consultations, because ina yin consultation calls, ka gane, ko coaching sessions, to muka zo misali za mu yi a Zoom ko a Google Meet ko wani abu, sai kana yi sai ya makale, kuma time yana tafiya. Kuma misali ka riga kai scheduling wani again, so kaga abin zai zo ya hargitse maka gaba ɗaya, komai zai wannan. So gaskiya rashin standard network gaskiya yana bani matsala.
Wannan haka ne kam.
Yeah.
Again, ta fannin mata da ni gaskiya ko ni am a big advocate na cewa
mata su samu abin yi.
ne the most Ideal set of mutanen da ya kamata suna aiki online ko remote, saboda yanayin fannin mu na nan wurin.
Of course.
To amma Yawancin lokuta za ki ga wasu ba su ma gane cewa wannan fannuwan, misali gefen technology, ko in ce kimiyya da fasaha, ya ce kimiyya da fasaha, science and technology.
Science, eh.
Yauwa. So yawanci mutane mata ma ba su gane cewa wannan fanni ne da zan iya yin career ba. Na san kamar da kika bayani cewa kin yi searching Google da ke kin duba. Shin akwai wasu da kika samu, ɗaiɗaikun mutane da kika ga suna yin digital marketing a lokacin da kika fara, ko kuma kin samu kalubale wurin gane 'yan arewa misali irin ki da suke irin wannan aikin?
Gaskiya a lokacin da na fara a arewa, gaskiya babu. A tunanina a lokacin gaskiya babu. Zan iya cewa ni na fara kawo, ka gane, irin harkar social media din online. In ma akwai, to ba su da visibility zan ce online. Maybe suna yi low-key ne a offline da dai sauransu, maybe suna yi wasu aiki da sauransu, amma a kawo shi social media har a wannan, gaskiya a lokacin da na fara dai ban san wata wacce ta fara a lokacin. Sai dai daga baya mutane da yawa sun fiffito ana yi kuma gaskiya yanzu alhamdulillah. Kamar kuma yadda ka ce, harka ce, fanni ne wanda mata da yawa har yanzu mata da yawa ba san cewa fanni ne bane wanda za su iya building career a kai. Yes, akwai wannan lack of awareness ɗin. Akwai wannan lack of awareness kuma mutane gani suke yi ai dole sai sun yi wani karatu na daban, special karatu kafin su shiga harkar tech ko harkar digital marketing. In dai za ku ɗauki lesson daga gurina, ni ba abin da na karanta ba kenan. Ba abin da na karanta kamar da faɗa maka, ina as much as kana da passion ɗin, kana da wannan determination, kuma kana da vision, ka san me kake hango wa kanka, to a kowane bangare ma za ka iya shigan shi kawai ka je ka fara shi. Kuma komai a hankali ake farawa, kuma komai sai da haƙuri da juriya. Because yawancin mutanen mu yanzu suna da gaggawa gaskiya. Gaskiya ana da gaggawa. Sai ka ga misali ko da yanzu misali mace ta zo ta ce tana so ta fara harkan misali ko content creation ko wani abu. So take da ta fara kawai wannan watan ta fara jin brand deals suna shigo mata. So take da ta fara kawai ji take ta zama monetize ko wani abu, ka gane? It requires wannan patience ɗin. Akwai process a tattare da abin. Komai daki daki ne, ba lokaci ɗaya bane kawai. Kawai in mutum ya yi haƙuri to zai samu wannan abin. Duk da ma dai akwai ɓangarorin da zan iya cewa da ka fara ɗin ba za ka wani jima sosai ba za ka fara samun kuɗi a kai, kamar harkar AI ɗin da kai magana ɗazu kafin mu fara show ɗin. So ka gani yanzu AI mutanen arewa sun fara karɓan shi, ko in ce sun fara fahimtar ma menene abin. So kuma suna ƙoƙarin su koyi yanda abin yake. Kuma harka ne, fanni ne wanda idan mutum ya mai da hankali ya koya ya ƙware sosai, nan da wani shekara 2 3 ai ba wannan magana ake ba insha Allah.
Na gani. Kamar da muka sani akwai kalubale da mutane suke facing. Kamar misali ni, I will say personally na samu wannan challenge ɗin a gefen ita alƙaryar mu da kuma cikin gida wurin yin bayanin ma shin yanayin wannan aikin da kake yi ta yaya yake. Shin kin samu wannan ƙalubalen?
Tabbas, tabbas na samu wannan ƙalubalen. Na samu wannan ƙalubalen ta ɓangaren gida kamar yadda ka ce, gidanmu da kuma shi kanshi mai gidana. Amma mai gidana ba wai like direct ƙalubale ba ne, bai fahimci ba me nake yi ba ne kwata-kwata. Duk bayanin da zan yi a lokacin ba ganewa zai yi ba. Sai dai jikin zaki na ɓata lokacinki. Ka gane, kina ɓata. To zan zauna. Ba zan manta ba lokacin irin da na fara farko farkon nan, ina kallon YouTube videos da sauran, ba ma data, ba da kuɗin datan ma da zan iya ma sauke videos ɗin a YouTube, sai na jar ƙarfe 12 na dare yayi in sai night plan sannan in sauke videos ɗin. So in na sauke videos ɗin kuma ba zan yi bacci ba sai na tsaya na kalli ko guda uku ko guda huɗu. To a wannan lokacin ya dinga min mita kenan. Wai ke me haka? Ba za ki yi bacci ba? Wani karatu kike yi haka? Kaza da kaza, kin tsaya kina ɓata lokacin ki a banza a wofi. Ka gane irin ɗin nan. So it was discouraging. Da a ce na bar wannan ya wannan ɗina aka ga da ba wannan magana ake ba. To amma kawai na ce eh dai na ji. Ni kaina a lokacin ba wai na tabbatar da exactly me nake yi ba, kawai dai na san cewa something is coming out of this because na san hanya ce wadda za ta bulle insha Allah. Haka zalika kuma a gida a lokacin gaskiya na samu wannan kalubale sosai a gurin ita mahaifiyata. Lokacin gaskiya ta yi supporting ɗina duk da bata san ma me nake yi ba, kawai dai in ta yi Allah ya sa albarka. Shi ma mahaifina a lokacin, me nake yi? Ka gane? To me wannan ɗin? Yaushe zan fara samun kuɗi daga cikin, ka gane? Yaushe zan yi wa kai wannan aiki ne? Because iyayenmu kawai traditional aiki suka sani, wani ai ba aiki bane ba. Na tsaya ina ɓata lokaci na kuma ba a gani wani substantial abu yana fitowa daga kai, ka gane, daga farko. Amma daga baya da ya zo ya fahimta, yanzu in ka tambaye shi ya zai baka ansa cewa ga abin da take yi. So gaskiya a lokacin na samu wannan kalubalen wanda gaskiya da na bari ya taɓa ni Da zan samu, ba zan zo, ba zan kai inda nake yanzu ba.
Kamar wani abu ne da yan gefen fannin tech suke yawan faɗa. A nan shekaru kalilan already ma mun fara gani. Kamar da iyayenmu za su ce a zamanin da kawai in ka gama secondary school ana so ka je ka koyi medicine saboda suna tunanin akwai damammaki a wurin.
Sosai.
So already mun riga da mun fara ganin shift daga wurin. Kusan iyaye kowa zai ce dan shi a je kai computer science, je kai computer Yawwa, exactly.
IT ko wani abu haka. Tabbas.
So a tambaya na gaba shine, shin me zaki ce a matsayin ki na wanda kika shiga kalubale da yawa sannan kuma kika fito daga wannan wurin, me zaki ce ga ɗalibai ko in ce masu koyon digital marketing a da suke amfani da kalubalen da suke samu as an excuse na wurin hana su ci gaban da abin da ya kamata? Wani irin shawarwari zaki ba su?
To, shawara na farko da zan fara ba su, kasan yanzu zamani ya canja, kuma zai yi yiwuwa kalubalen da za su fuskanta yanzu ba irin wanda mu muka yi facing bane a lokacin, misali na rashin sanin ma me kake da sauransu. Yanzu da ke an fahimci abubuwan, an dan san su kansu iyayen yanzu they are familiar with harkar dan digital market, wasu dai daga ciki, wasu kuma har yanzu dai ba a sani ba. Wasu da ka ce kana ba a social media, za a tunanin kawai ka je kana TikTok, kana shirman ka ne a TikTok. So sai a fassara ka da wannan ko wani abu, alhalin TikTok din ma ai shi ma is a very good platform da ake samun kuɗi in har zaka tsaya kai abin ka yanda ya kamata. So shawarar da zan ba su anan gaskiya shine su zama na cewa masu haƙuri, because yana buƙatar haƙuri. Ba abu bane kawai na lokaci ɗaya, daga yau ki fara, gobe ki yi blow ko gobe ki a'a, sai kin yi haƙuri, ki yi haƙuri, ka yi haƙuri sosai. Sannan kuma another important shawara a nan shine ki zamana cewa duk abin da kike ciki ki koye shi, ki nemi ilimin wannan abin. Kada ki fada da ka, kada ki zaki nemi shortcut. Ki nemi ilimin abin, ki nemi wanda ya san kan wannan abin a koya miki, ko kuma ki duba online, ki paid courses, ki biya courses a koya miki yadda ake yin wannan abin, yadda zaki fara abinki cikin tsari ba tare da kina ta bige-bige, kina ta wahala da waye da kamar yadda mu muka fara muka bata lokaci da yawa ba. So yanzu akwai wannan opportunities, akwai wannan wayewar kan. So shawarar da zan ba su gaskiya, na farko a yi haƙuri, kuma sannan na biyu kuma a mai da hankali gurin koyan wannan harkar sosai yadda ya kamata.
Shin wane irin ayyuka ne kuke yi a Map Academy?
To, alhamdulillah, Map Academy muna yi abubuwa da dama, amma dai mun fi yin gaskiya courses, muna da online courses wanda muke koyar da, kamar in ce bangare biyu ne da gaskiya, ko in ce section biyu ne zan iya ce maka Map Academy din. Muna da bangaren da yake koyar da ƙananan 'yan kasuwa, wato online business owners kenan, small business owners, yadda za su yi amfani da social media din wurin growing business ɗinsu. Muna da business growth courses, sannan kuma muna da bangaren da muke koyar da mata irina wa'anda suke irina a da. Ka fahimta, wanda suke so su koyi abu online, suke so misali ba su da damar su yi aiki. Ka san akwai mata wanda suna so su yi aiki amma kuma ba samu wannan damar ba, ko da gurin mazajen su ko wani abu, amma kuma suna so su yi wani abu a gida. Ka fahimta ai, at least this samu wannan dan financial independence, kada ki zauna ba yin komai. So su irin wannan muna koyar musu digital skills da kuma hanyoyin da za su samu kuɗi online. Kamar AI din nan akwai shi. Because akwai hanyoyin da ake samun kuɗi online ta AI, ko baka ba? Akwai hanyar harkan social media management, akwai harkan social media strategy, akwai harkan su content creation din, yadda zaka fara content creation ga baki ɗaya ka samu kuɗi akai, in ma faceless zaka yi, in ma zaka nuna kanka ne, ka gane, exact, generative AI. So duk akwai wannan, duk muna koyar da irin wannan abubuwan. Sannan kuma muna da wani community mai suna ABC Tribe. Shi wannan community ne na small business owners, kamar business forum zan ce maka dai, na Arewa business owners, inda ake haɗuwa ake tattaunawa kullum a harko a yanda za a cicciɓa juna, yanda za a ƙara wa juna ilimi da sani game da harkar kasuwancin zamani da sauransu. So basically shi ne.
A fahimta ta, yawancin mutanen da ke aiki da su, based on bayanin ki dai, mata ne a arewa. Shin me yasa kika zaɓi mata a arewa musamman? Me yasa ban na maza?
Eh to, ina samun wannan tambaya gaskiya, ko da in misali za mu yi wani course sai ka ji ana cewa mata ne kawai banda maza. To, akwai course ɗin da kai namiji zaka iya shiga kai mana. Eh, ba zan hana ka ba in kana so kai a matsayin ka namiji, amma ni personally gaskiya target ina mata ne. Because ni mace ce kuma na san yanayin yanda mata muke struggling gurin a zamantakewa ma gabaki ɗaya na rayuwa. Rayuwar nan ita mace dole sai da abin yi gaskiya. Dole sai da abin yi, zamani ya canja. So Shi yasa muke ƙoƙarin mu taimakawa mata, mu cicciɓa mata gurin business ɗinsu da kuma yadda za su ƙirƙiro wa kansu ma sana'o'i a gida kamar yadda nake yi misali, domin ci gaban rayuwarsu. Because in ka gina mace, kamar ka gina al'umma ne gabaki ɗaya, ko ba haka ba? Duk wani abubuwa na zamani ko na ci gaba idan aka taso, sai ka gani ana barin mata a baya. Yawanci maza ne, maza ne, maza ne. To me yasa mu ba za mu taimakawa kanmu ba? Me yasa mu ba za mu pushing kanmu yanda ya kamata ba? Ka gane? So idan muka yi haka, gaskiya za a samu canji sosai da sosai. Kuma alhamdulillah, irin matan da suke muka koyar, ko in ce muke koyarwa ma har yanzu a ƙarƙashin academy ɗin nan, alhamdulillah kawai ba sa irguwa gaskiya. Wala ba sa irguwa, daga free classes ɗin namu da paid classes ɗin namu da social media ɗin namu gabaki ɗaya ba sa irguwa. Saboda haka gani mace ta kira ka a waya ko ta maka message, tana godiya sosai, tana maka addu'an aljanna, tana maka addu'a sosai bisa kai wani abu da ɗaya da ka faɗa mata. Ka fahimta? Wanda ya canja mata rayuwarta, wanda ya sa ta samu wasu hanyoyi ko wasu maƙudan kuɗi ko wani abu, ka gane? So irin wannan gaskiya alhamdulillah. So ni na fi jin daɗin kuma aiki da mata gaskiya.
Amma banda online classes, kuna yin azuzuwa physical classes ne?
Eh, gaskiya dai zan ce maka a'a. Amma ba wai ba ma gaskiya mun fara yin physical class haka ba. Amma dai ina yin physical consultations. Misali kamar one on one haka, ni da misali ni da kai ko ni da mace, yawa, coaching session haka.
Coaching session.
Idan client ta ce ita ta fi son, idan muna gari ɗaya da client ta ce ta fi son mu yi face to face, to muna shiryawa wannan sai mu yi shi. Amma gaskiya generally class ɗin mu online muke yi. Sai kuma in wani kaman me ake kiran abun, kaman programs haka, physical programs ko wani business growth programs ko wani abu dai haka, mukan ɗan yi organizing time to time. Amma ba ma yin physical classes, general physical classes gaskiya tukunna mun fara wannan ba.
A cikin bayananki kin da kina irga wuraren da kuke training, ki irga wani kalma, knowledge monetization.
Eh.
Shin menene wannan kalmar da take nufi?
Knowledge monetization shine siyar da ilimin da kake da shi kawai zan ce ko kamar packaging wani ilimi da kake da shi. Ka kamar yanzu kai ba kana da ilimi akan data me data language ko Data operations, right?
operations.
So kana da wannan ilimin sosai, kana da wannan skill, kana da wannan sanin, kana da wannan ganewar. So abin da za ka yi ɓangaren knowledge monetization shine za ka iya koyar da wannan ilimin online. Za ka iya yin shi as a course, za ka iya yin shi as a master class, za ka iya yin ko wani ebook ko wani abu ka siyar online. Ka gane?
Wato hanyar samun kuɗi ta ilimin da mutum ya sani.
Hanyar samun ta ilimin Alhamdulillah, shine kawai, yauwa, ka kawo min sauƙi. Shine knowledge monetization din.
Amma wane irin abubuwa ne ke ganin mutane suke ɗauka for granted? Me ma zan ce ne? Me ma for granted da Hausa ne?
Suke ɗauka ba tare da mahimmanci ba.
Yawa, wasu irin fannuwa ne ko in ce ilimin muka ke ganin mutane suke ɗauka a ko oho, wanda a hakikanin gaskiya kuma kina ganin wurare ne da in mutum
Sandari. Shi faɗa kuma.
Ya zauna kuma yi.
Haka ne, hakan ne. Thank you. Ko oho, eh, You are right, hakan ne ai.
Ko oho mana. Aikin banza.
Abin da baka
Ya gani mana. Amma zauna jiki. Ba na sake yin tambaya. Oke, kamar gefen knowledge monetization, wato amfani da ilimin da ka sani wurin samun kuɗi. Shin wane irin ilimummuka ne ke ganin mutane suke ɗauka ba da muhimmanci ba, ko kuma suke ganin kawai sun ɗauke su a ko oho, bayan kuma haƙiƙanin gaskiya abu ne da ke tunani a zamaninmu na yanzu za a iya amfani da shi, ko kuma mutum zai amfani da wannan ilimin wurin samun kuɗi?
Eh, gaskiya akwai ɓangarori da dama wanda zaka gani mutanen mu ba su ɗauke shi da muhimmanci ba kuma suna da wannan ilimin. Duk da ma zan iya cewa yanzu kamar na ɗan fara ganin wasu sun ɗan fara fitowa suna amfanuwa da wannan, kamar ɓangaren da ya fuskanci lafiya. Ka san akwai muna da doctors da yawa a arewa wanda suke da ilimi da sauransu. So zan iya cewa shekaru 3 haka 4 da ya wuce, za ka ga ba mu da content creators da ya danganci health content creators sosai. In ka duba ɓangaren ma content creation ɗin gabaki ɗaya arewa, yawanci an fi yawa a harkar food, abinci kenan. Mun fi karkata gurin yin content creation ɗin abinci. So wannan kuma gaskiya ba shi kaɗai ba ne fanni da ya kamata a ce a duba. Ka gane? Zan iya ce maka akwai fanni na misali relationship.
Kamar zamantakewa kenan ko? Alaƙa, mu'amala da zamantakewa ko?
Hulɗa.
Yauwa, to wannan bangaren relationship ba karamin bangare bane gaskiya wanda mata arewan mu suke daukan shi ba da muhimmanci ba. Bangare ne wanda idan suka yi focusing akai, gaskiya za a samu ci gaba sosai da sosai. So kaga kamar da na ce maka da farko, health, bangaren kiwon lafiya, akwai doctors, zaka gani har nurses masu yanzu sun dan fara fitowa suna amfanuwa da wannan bangaren. Sannan kuma akwai bangare na wanda mu muke yi, ok, banda ma mu din, da abin da ya danganci business, neman samun kuɗi online, shi ma wannan bangare ne wanda yake da mahimmanci sosai. Sannan kuma akwai bangaren gani kai, in short ma dai ko zan iya ce maka kowane bangare idan mutum ya ɗauke shi ya mai da hankali a kai, to zai iya growing wani abu akan wannan bangaren, kamar ko real estate. Duk da ma yanzu ma haka akwai a lot of real estate content creators a arewa, digital real estate creators da suke fitowa su ma. Akwai wani bangaren motoci, bangaren kai football ma, bangaren ilimi, addini, kowane bangare dai idan ka taba shi, in ka ce za ka mai da hankali a kai, to za gani in Allah yadda za a samu abin da ake so a ciki. So don't take any kowane bangare for granted kawai.
Na gane. To amma cikin tarihin yanayin yadda kika fara aiki, akwai wani gaban da aka iso saboda yanayin kalubalen da kika samu kika ji kaman ya kamata na sauya layi?
Eh to, a wannan lokacin ta farko farkon ne zan iya cewa, kaga in baka manta ba da na fara baka labari, ai da blogging na fara. Ko to sabida banga naga abin zai ɗauki lokaci kuma da pressure ɗin da ake samun a lokacin, kaga ai na canja layin na dawo, me yake da suna, social media marketing a lokacin. So da na fara wannan layin, to gaskiya ba zan ce akwai wani babban kalubalen da ya sa na ji kai bari in daina abin nan in canja layi ba, a'a. Because na riga na yi niyya ne kawai. Na riga na sa kaina, na riga na sa kaina na yi niyya kawai sai na ga ƙarshen layi. Ka gane? So duk wani surutan da ake min a lokacin da discouragement da sauransu baya taɓa ni. Gaskiya bai sa na yi relapsing na ce kai, anya abin nan kuwa ba zan je in ko nemi aiki ba. Gaskiya ban taɓa wannan tunanin ba, alhamdulillah. Kawai na yi ta addu'a kawai, na mai da hankali na akan shi.
Eh, a inda kamar yadda na fahimta a cikin membobinki, wato mai community kenan ko da yake da shi, kina da mata sama da 500 a cikin wannan membership community.
Haka.
Shin wane irin mata ne suke cikin wannan
community ɗin?
Sansanin membobin naki? Sannan kuma wane irin ayyuka suke yi?
Mata ne, dukkan matan da suke cikin ABC Tribe ka mata ne masu sana'a. Kowace tana da abin yi. Suna da sana'o'insu. Sana'o'insu wasu za ka ga suna sai da atamfofi, wasu suna sai da suna fabrics kenan, wasu suna yin cakes, wasu suna abinci, wasu suna skin care, wasu suna makeup, wasu suna sai da kayan yara, wasu suna sai da furnitures, wasu suna make it importation, wasu suna, ka gane, personal shopping. Babu bangaren da babu in dai sana'a ce ta mata. To akwai irin wa'annan ABC Tribe. Sannan kuma akwai matasa wanda suke fara, ba su jima da shigowa ba, zan iya cewa da in their early 20s. Akwai kuma manya, akwai wa'anda suka akwai kusan iyaye na ma a cikin wannan community din, kaza muna da manya wanda suka kusa shekara 50 ma, 48, 49, suna cikin wannan community kuma suna sana'o'insu, suna da manyan shagunan su a kasuwa, suna da, ka gane, muna da dai manyan 'yan kasuwa a cikin da kuma ƙananan 'yan kasuwa. So ya ƙunshi.
Haka ya tuna min da wani bidiyon ki da na gani kina magana akan masu sai da mayafi, bale sellers.
Kwanan nan ne ma ko?
Eh, kwanan nan ne.
Dab da sallah haka.
To a tambayar da nake so da yi ta gaba shine waɗanne abubuwa ne kike yawan gani a masu fara kasuwanci suke jahilta game da tallata hajar su a kan yanar gizo?
Eh, rashin sanin yadda za su yi. Gaskiya akwai wannan rashin sanin yadda za su tallata kayansu a tsarin da ya kamata domin samu abin da suke so. Da kaji an ce tallata kaya a yanar gizo, yawancin waɗanda suke farawa gani suke kawai da sun fara posting kawai shi ke gani suke kawai da na zo na ɗauki hoton misali wannan wayar ko na ɗauki hoton wannan jakar na yi posting kawai shi kenan. Ka fahimta? A'a, akwai ka'idoji, akwai abubuwan da ya kamata a ce sun sani sun game da wannan tsara Hanyoyin yawa tsarin da za su bi domin su tallata hajojin nasu a social media. Ya danganta, tun daga misali a ce da za su yi setting up pages ɗinsu, yanayin abin da za su rubuta ma, yanayin shi kanshi ma content ɗin, like wato abin da za su wallafa ɗin, ka fahimta? So shi ma duk akwai wannan dokokin da wannan tsare-tsaren. Ya danganta kuma kowane business da irin content ɗin da ya kamata a ce tana wallafawa domin ta samu abin da take so. So gaskiya yawancin wanda suke farawa ba su da wannan ilimin sosai na yadda za su fara shi a tsare yadda ya kamata. Shi yasa za ka gani da dama irin wannan da ba su da wannan ilimin, sai ga sun yi shekara 2, 3 suna posting a social media din, sai ga mace ta ce maka ai tunda ta fara posting ba ta taba samun ciniki ba, kawai posting din take yi. To in ka tsaya ka duba page ɗinta, ka tsaya ka duba business ɗin ma gaba ki ɗaya, sai ga akwai kurakurai da dama da take wanda bata san ma tana yin su ba, ka gane? Kuma an daɗe. So sai nake cewa da abin da za mu yi, mu nemi ilimin abin gaskiya. Amma in ka ce zaka shiga abu da ka ba tare da ka nemi ilimin ba, to zaka shekara shekara da shekaru kana ta yin kurakurai ma baka san ma kana kurakuran nan ba. So ka kuma zaka daɗe baka ci abin da kake so ka cimma ba.
Amma matsayinki na ƙwararriya a wannan fannin, shin za ki iya ba mu ɗan misalai, misali kaman best practices da ake amfani da su wurin tallata content? Ba dole sai wani specific industry ba. Kawai let's say ni ɗan kasuwa ne, wance zuwa da 'yar kasuwa ne wanda ta zo take ƙoƙarin saita shafukanta akan yanar gizo. Maimakon posting iya hoton hajar su, shin akwai wasu kalan ƙunshiya ake kiran content ba da Hausa?
Oh, kunshiya?
Yes.
Ban taɓa jin wannan kalma ba.
Ƙunshiya ake kira.
Shine content?
Yes.
Wata Hausa ce wannan?
Eh, wani ɗan Zaria ne ya mun wannan bayan.
Hausa yan Zariya ne? Kunshiya.
Eh, so akwai shin yanayin wani irin content ne ya kamata suna posting maimakon hotuna kawai na tallata hajar su, ko kuma kawai tallan ne mutum zai na yi?
Na ƙaru. Eh, tallan kasan kala kala ne. Kamar da ke maka kai tambaya akan hotuna, ba hotuna kaɗai ba. Ai yanzu ma tallan za ka yi bidiyo. Gaskiya ka yi bidiyo ya fi hoto. Kaga misali a ce jaka. Ai jaka kawai da ka ɗauki hotonta, hotonta kawai za a gani ko? Misali kawai gabanta za a gani, ba za a ga sauran abubuwan da ta kunsa ba, za a san ma wace iriya bace da sauransu. Amma idan kai bidiyo kaga za ka fi yin bayani game da wani irin jaka ne, zip nawa gare ta, ya cikinta yake, ya bayanta yake, ya hannunta yake da sauransu. Mutane za su fi ganin kamar suna ganin shi a gabansu. Ka gane? A maimakon a ce kayi Hoto.
Hoto.
Sannan kuma in ka kula duka platforms ɗin nan na social media da muke amfani da su yanzu, ai biggest format ɗin da suke amfani da su su ma videos ɗin ne. Instagram Reels ne, TikTok TikTok ne, ka gane? Da su YouTube Shorts da Facebook ɗin ma duka reels ne. So videos sun fi tafiya, sun fi pushing videos akan hotuna. Shi za ka gani yawanci kamar yadda maka na gabana ɗazu, wasu na jahilta ganin sai kamar ba za su iya yin videos ba, kuma sai ga mace ta ce maka, "To me zan ce?" ko "A'a, ya zan yi video din?" da sauransu. Sun fi zama comfortable kawai su yi hoto, kawai su yi posting, ka fahimta? So bayan gaskiya video ɗin nan yana da matukar amfani da matukar muhimmanci, because in suka su kansu suka tsaya suka duba kamar competitors ɗinsu da suke yin abin da suke yi, za ka ga duk videos ne, kuma videos ɗin su suke performing kuma, because shi a video ne za ka yi bayanin sosai da sosai game da abin da kake saida ko game da abin da wannan product ɗin ya kunsa da sauransu. Ka san attention span yanzu yayi karanci, ba kamar da ba, kamar in aka yi posting hoto mutum zai je duba ya karanta long caption, amma yanzu caption din ma ba ma fiye wani karantawa ba. Kawai in na kalla abin da zan kalla kawai na wuce. Shi kanshi video din sai yayi grabbing attention din mutane, ba kowane irin boring video ba, ka gane? Wasu ba wai kawai an ce video ko ka je ka yi kowane irin video ba, a'a, sai ka san me zaka fara cewa wanda zai ɗauki hankalin dan kallo har ya tsaya ya kalli video din naga har ƙarshe, ya zama na cewa akwai visual sosai, zama na cewa bidiyon ya fita yayi kyau sosai, ka gane? Ba yayi dushu dushu ko yayi wani wane ne ba, kuma ya zama na cewa video din bayi da tsayi sosai because of attention span. So akwai abubuwa gaskiya dabaru da dama.
A gane. So wannan bidiyon ki da na duba a Instagram, still back to wannan. Na ga kina yawan maganan content that sells da kuma content da yake getting likes kaɗai.
Content that me that sells?
That sells.
Yeah.
Da kuma wanda shi liking ɗin shi kawai, like kawai ke samu. Attention. Shin me bambancin waɗannan?
Sakon da ke cikin video din ya danganta da sakon da ke cikin wannan content din, ka gane? Shi kowane content za ka yi sai ka tabbatar da, okay, wannan content din wa nake so ya kalla, ka gane? Su wane ne target din wannan video din? So idan ka identifying target din wannan video din, to abin da zaka faɗa a wannan video din dole zaka faɗe su, zaka yi targeting ɗinsu. So idan suka kalla wannan video din za su tsaya su kalle shi, ka fahimta? Sannan kuma idan Video ne na misali da kake magana, engagement type of content da kuma content that sells. Engagement content din su ma sometimes they sell. Ka gane, it depends on kamar da ce saƙon da ke cikin video din. So ya danganta da gaskiya messaging ɗin da ke kan video din shine zai bambanta, a'a, wannan za a kawai ba za a tsaya a kalla har ƙarshe har a yi taking action ba, ko kuma kawai wucewa za a yi.
Ɗaya daga cikin ƙorafe-ƙorafen da za ki ga yakan yawan faruwa, wani lokaci ma har ya jawo cece-kuce a fannin shafukan ya sada zumunta, wato social media kenan, shine this aspect da ake kira a turance "what I order by what I got".
Gaskiya.
Shin ta ina kike tunani irin wannan matsalolin suke yawan faruwa, musamman ga wayanda hajar su ba abu bane da mutum zai iya bambance asalin shi in ya kalla a hoto da kuma aka kawo mai?
Muna samun wannan ƙorafin. Gaskiya ana samun irin wa'annan har yau har gobe, ana samun wannan what I ordered versus what I got ɗin. Kuma za ka ga zan iya cewa dalilin da yasa ake samun haka, farko problem ɗin daga su kansu 'yan kasuwan ne. Su kansu business owners ɗin. Ka gane? Na farko akwai suna da son zuciya a ciki. Sannan kuma akwai rashin gaskiya a ciki. Dan babu yanda za a yi a matsayina na 'yar kasuwa, misali ina sai da kayan kicin ko ina sai da abaya. Na zo na ɗauki wata, na samu wata hoton abaya mai kyau daga Dubai ko daga ina. Na zo na yi posting. Ka gane? Kai ka gani ka ce kana so. Ni kuma da na tashi sai na je sai na ɗinka maka irin wannan salon sai na baka. Ba material ɗin bane, ba asalin wannan ɗin bane. Ka gane? To ana samun irin haka. So kaga ai rashin gaskiya ce misali daga gare ni. Da son zuciya, da son kawai kana, because wasu son zuciya ne gaskiya, suna so su fara business, su fara samun kuɗi a business, so sai su ɗauki ɓangaren da sun san cewa ɓangare ne wanda misali ana samun kuɗi sosai a ciki, da ka fara zaka samu customers da sauransu. To sai su yi amfani da wannan kamar su yi kamar shortcut kenan zan ce, sai su zo sai su samu hotuna masu kyau. Wasu ba genuine business ɗin suke yi fa, ba wai kama mu zo maganar scammers, because akwai wannan scammers ɗin su ma, amma genuine zaka ga mace tana business ɗinta, tana misali ko fashion designing, ko tana sai da hijabai, ko tana sai da takalma ko jaka ko wani wane ne, genuine tana da business ɗinta, wata ma har register da sauransu. To amma irin ta zauna ta yi wa product ɗinta hoto, asalin abin da ta yi, ko abinci ko makamancin haka, ta yi hoton abin da ta yi kirkira da kanta ko wanda yake gabanta, ko ta yi video in shi ta yi posting, ba za ta yi ba. Sai ta nemo hoto mai kyau wanda ba nata ba, ba ita ta yi ba, ko na wani kamfani ko na wani.
Yanzu ga AI ma.
Yawa, ga AI, sai da zo ta yi posting. Abu zai ɗauki hankalin kana ganin kai ta nan da nan ka cire kuɗin ka biya, ana kama kuma ka ga abu ba haka ba. So gaskiya son zuciya ne yake kawo irin haka, son zuciya ne yake kawo irin haka. Kuma matsalan gaskiya daga su masu saidawan ne, saboda kai kowane ɗan adam ai yana son abu mai kyau. In ga abu mai kyau zaka siya wani in har ka san zai maka amfani. So gaskiya son zuciya ne.
Amma wasu 'yan kasuwannin za su ce ai kasancewa yanayin social media, idan hoto ma bai da kyau kaya ba zai sayu ba.
Da wannan, amma me yasa ba za su yi hoton mai kyau ba? Su wanda suke yin hotunan mai kyau kuma fa me taɓa su? Ai zaka iya yin hoto mai kyau in as much as zaka yi fa abu fa mai kyau. Aka ce in zaka sha giya ka sha ta dubu. In zaka yi business fa nan na harkar social media in nan ba, sai ka tabbatar da kana da abubuwan da za su taimaka maka.
Kayan aiki.
Ko ba haka ba, kayan aiki. Ko wayan nan ka tabbatar da kamera ɗinka kamera waya ne mai ɗauka, mai fitar da hoto mai kyau. In wayar ka bata ɗaukan hoto mai kyau, ko na ɗan uwanka kai ko na makocinku ne, ka je ka ara ka zo ka yi hotuna kai posting misali. Ka fahimta? Akan ka tsaya ka ce kai a'a za ka ɗauki hotunan wasu. Yawanci gaskiya kaga masu abinci, masu cakes ɗin nan da sauransu suna yin irin wannan, zaka sun ɗauko hotunan da ba nasu ba, ba su suka yi ba, sai ka sai ga abin ba haka ba. So wannan gaskiya da son zuciya da kuma laziness zan kira abin, ka gane? Su tashi su yi da kansu ɗin, sai su ɗauko na wasu, ai wanta ta riga ta mana hoton, ko already akwai wannan hoton, kawai sai ga sun zo sun wannan.
Na gane. Kin kira cewa akwai scammers ma, wato 'yan damfara kenan.
Ah, sosai.
Shin kin taɓa cin karo da wani case da ya faru na wanda misali aka damfare shi a irin wannan abubuwan?
Cases kai.
Na dai san irin wannan abu is very common with kamfanonuwan travel companies.
It's very common. Ah, akwai su travel companies, akwai su. Bada travel companies ma akwai wasu masu da irin kamar equipment ɗin nan, kitchen equipment, ba asalin kayan kitchen, irin manya-manyan su kamar su industrial cooking wannan equipment. Akwai cases da aka kai mu ba, ana kawo cases sosai a community ɗin nan, wallahi ana kawo cases sosai.
Za ki iya ba mu Misali, ko guda ɗaya ne ko biyu?
Eh, akwai na misali wannan da nake maka magana, industrial kitchen equipment ɗin nan. Akwai wata wanda ta siya a online, ta Instagram, ta ga page ɗin manya-manya industrial ovens ɗin nan, industrial mixers da sauransu. Ta yi order, aka yi ciniki, aka yi komai da komai. A Lagos mutumin yake, ta biya kuɗi da sauran, tana ganin har ads fa yake yi da komai. Kaga kaman ga ka tabbatar da a wannan ai legit Business ne.
legitimate business ne.
Ai nake gaya maka, kawai sai shiru, ba bayani, ba kaya, ba bayani, number baya shiga. Like in aka yi magana didim an yi blocking, babu. Ashe da muka tsaya muka bincike wannan abin, ba ita kaɗai aka yi wa haka ba. A lokacin ya yi targeting mutane da yawa masu food business ɗin nan da sauransu, bakers ɗin nan, aka yi ta scamming, yi ta scamming ɗinsu kawai gaskiya. Sannan kuma akwai labarin wata da ta bamu a cikin community ɗinmu, ita aka damfara, ka gane, tana sai da kayan kicin. To a Kano take, sai wani sai ya zo ya ce zai siya kaya a gurinta. Da ya ce zai siya kaya a gurinta, suka yi ciniki, ga kayan, a'a sorry, ita ce za ta siya. Ita za ta siya, irin za ta sari kaya haka. Sai da ke yana ta binta, yana ta binta a WhatsApp, suna sai da kaya, suna sai da kaya, irin for a very long bata kula shi ba. To kawai sai ranar tsautsayi yasa ta ce to bar dai ta siya a gurin tunda ya dame ta.
Kamar mai sararwa kenan.
Yau ba yana sararwa. Ta siya kaya, ta tura kuɗi, kuɗaɗe masu yawa. Ta tura kuɗi, sai shiru, ba a kawo kaya ba. Ta ba da namban da za a kira idan aka za a kawo kayan shagonta. Shiru, ba a kawo kaya ba. Ha, shiru shiru, ba a kawo kaya ba. To sai ta mishi magana a WhatsApp, ta ji shiru. Ta kira namban nashi, ta ji shiru. Ha, to dama ya ba da address din shagon da za shagon nasa. Kaga kaman ai legit business je, kuma a nan Kanan ne ya ba da shagon da za a je. Aka je shago, da aka je shago, sai mai shago sai aka ce ana neman kaza, an zo karɓar kaya. Sai ce shi bai san wannan mutumin ba. Kaga ya yi amfani da sunan shagon wani, ya tura mata kaya, ga hotunan, ga kaya, ga komai, ga komai, ka gane, ya karɓi kuɗi, ya ƙara gaba. So gaskiya 'yan kasuwa suna samun irin wa'annan matsalolin sosai, ba wai mu customers kaɗai ba, su kansu mu karan kanmu 'yan kasuwa ana samun irin wannan scam issues ɗin gaskiya. Sai dai kawai mu ce Allah dai ya ƙara tsarewa, a yi ta'adda kuma a ƙara tsananta bincike, saboda online abu yana da daɗi amma kuma yana da hatsari duka dai.
Amma a matsayinki na ƙwararriya a wannan fannin, wane irin shawarwari ne ko in ce wane irin hanyoyi yawanci a kike gani ya kamata a bi idan misali mutum ya ga kaya yana so ya saya, saboda ya guje wa faɗawa tarkon a damfare shi?
Wannan scam. Eh, Gaskiya hanya ta farko, na farko shine yanayin yadda zaka ga an baka farashin kayan. Yawanci gaskiya customers da suke fada irin wannan, su ma fa akwai son zuciya. Gaskiya akwai son zuciya. Zaka ga an maka wani massive discount. Ko ga wani suna yin sales, ka gane? Misali a ce jakar da ake sai da ita misali 40,000, sai ga an ce maka ai 11,000 ko 9,000. Ah, ai wannan kawai kaza da kaza, ka gane? To irin wannan, in har baka tabbatar da wannan brand ɗin ba, to kada kai saurin siya. Saboda yawanci masu irin wannan massive discount sales ɗin nan, lokaci ɗaya ka gani sun har ad za su yi ta running da waye da waye da waye. To wallahi da scams ne. Wasun su, ban ce akwai wanda ba su suke yin legit ba, yawancin su scams ne. Sannan kuma hanya ta biyu, za ka gani mu a community din mu, idan mutum bai yarda da wani brand ba zai siya ba Instagram, sai ka ga mace, za ka ga member ta turo ta, sai ta yi screenshot din page a Instagram, da Allah wa ya san wannan, wa ya taba siyan abu a gurin wannan, legit business ne ko baka ba, ka gane? Because kana so ka tabbatar, ka gane? To sai ka gana cewa wannan na taba siyan abu a wurin ta, legit ne, za ta aika miki kayanki. A'a, kai ban san ba, kai ban san shi ba, ka gane? To sai ga mutum ya dan dakata, me kike so, sai a baka alternative. So mu gaskiya muna taking din wannan caution din gurin siyan irin wa'annan abubuwan. Kuma ka san dai komai dai kaddara ce, in duk yanda zaka tsare, duk yanda zaka yi ƙoƙari ka yi tunani da sauransu, in dai Allah ya sa sai kai asaran wannan abin da zaka yi shi.
Na gane. Shin a cikin mata da suke fannin ki misali, duk da ma dai kin ce lokacin da kika fara ke ba ki ga yawaitan 'yan arewa da suke irin wannan sana'an ba. Shin a halin yanzu akwai wanda kike gani suke burge ki da suke fannin wannan, ko in ce da suke the same gefen digital marketing da ke ma kike ciki?
Wanda suka fara bayana kenan?
Eh. Wanda da yake kalla suke burge ki. Ko na a bayan ki suka fara.
A arewa?
Eh.
A harkar digital marketing ɗin nan?
Eh.
Eh to, akwai wanda suka fara bayana, wasu ma ɗalibai na ne.
Gaskiya suna kokari sosai da sosai. Suna kokari because sun dage kuma they are consistent. Ka san akwai wanda su fara su bari.
Haka ne.
Akwai wanda suka fara suka bari, na san su. Amma akwai wanda har yanzu kuma suna nan suna yi. Gaskiya suna matukar burge ni. Akwai wata Coach Saddiqa, wadda kwanan nan ma mun yi wani partnership da ita haka. Gaskiya abubuwan ta suna burge ni, tana kokari sosai gaskiya. Tana kokari gaskiya.
A misali, a fannin digital marketing ko wance gefen marketing ma in general, shi akwai su jigajigan mutane da ke gani suke burge ki, sannan kuma kike karuwa a ilimin da suke koyarwa na gefen marketing, wanda ya kai a jinjina musu a bisa kokarin da suke yi?
Eh, gaskiya akwai. Idan muka tsallaka can ƙetare, gaskiya akwai manyan marketers wanda duk duniya ta san da su, irin su Alex Hormozi, su Russell Brunson, Sonny Lenarduzzi, su Vanessa da dai sauransu. In muka dawo kuma nan ƙasa Najeriya, a ɓangaren harkar digital marketing, ko in ce marketing and sales ma na online, akwai wannan Trisha Biz. Gaskiya Coach Trisha tana ɗaya daga cikin mutanen da suka inspiring ɗina sosai a har na ci gaba da abin da nake yi yanzu gaskiya. So ta kuma na koyi abubuwa da dama a gurinta, na yi courses ɗinta, ina jin ba course ɗinta da ban yi ba. Kuma da free content ɗin da suke posting da sauransu, gaskiya alhamdulillah mutane ne wanda zan ce sun yi playing role ko da ba sani ba a journey ɗina gaskiya.
Yanzu misali, wani wanda sabon shiga ne a wannan fannin zai iya cewa reality misali wanda suke ƙetare da namu da bambanci. Shin ya gaskiyar lamarin yake? Yanzu misali kamar Alex Hormozi da kike magana a kai, wanda ya ce to a ilimin da yake bayarwa a iya Amerika zai aiki saboda
Na gane, na gane, saboda shi na Amerika ne ko a can ne target ɗin shi da sauransu. A'a, ka san shi ilimi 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 ne fa gaskiya, kuma ya danganta da yanayin da yanda za ka yi applying ɗin shi. Ka san akwai ilimin da general knowledge ne, it's applicable a ko ina da ko ina. Ka kamar harkan digital marketing ɗin nan, online ɗin nan, zan iya ce maka ilimin da kusan ɗaya ne, abu ɗaya ne. Idan ka ga in ka iya skill ɗin, ka gane strategy ɗin, ka gane method ɗin, ka gane yadda ake yin abin, to kai yanda za ka yi applying ɗin shi to target ɗinka.
Cewa locality.
Exactly, kai ka san yadda za ka yi applying ɗin shi, amma asalin ilimin abu ɗaya ne. Ka fahimta? So wanda suke tasowa, of course za su iya following ɗinsu, za su iya koyan abubuwa da dama da dama fa nake gaya maka, wanda a Najeriya nan ma ba za ka tsaya ka gama wanda zai maka wannan bayanin yadda ya kamata ba. Ka fahimta? So gaskiya a bangaren digital marketing abu ɗaya ne. Ka yanzu misali, in muka ɗauki misali Meta ads, Facebook ads, Instagram ads, kaga ai method ɗaya wanda in misali wani bature zai koya maka, strategies ɗin ɗaya ne, abubuwan ɗaya ne. In ka tashi kawai targeting ɗin zaka canja, because kai ga zaka targeting misali 'yan Najeriya ko wani abu, amma kaga ai duk method ɗin ɗaya ne, tsarin ɗaya ne. To kaga ilimin ɗaya ne. So Shine.
Na haka ne. Shin misali ga wanda zai fara tallata hajarsa a yanar gizo, shi yana buƙatar wani kasafin kuɗi da ya kamata a ce ya samu kafin ya fara yin wannan sana'a, ko kuma zan iya tashi misali yau ban da ko sisi amma ina da hajar da zan iya sayarwa kuma na zo online na tallata ta? Shin menene gaskiyar lamarin?
Eh, duka zaka iya yin kowanne, amma dai abin da zai fi shine a ce kana da marketing budget ɗin. Ma'ana kuɗin da za ka yi amfani da shi wurin tallata hajar taka as a sabon business owner, ko ba haka ba? So misali kana da sabon page, sabon kana da haja a ƙasa, kana da sabon page, ka bude Instagram, ka bude TikTok da Facebook da sauransu, ka zo ka dan fara posting. So zai fi a ce idan kana da wasu ɗan kuɗi extra a gefe, ko da 20,000 ne ko da 15,000 ne, ka gane, misali da za ka ɗan fara ka ɗan yi pushing, ka ɗan yi running ads da wannan sabon business, saboda a san page ɗinka, a san ka, kuma a san abin da kake saidawa. Ya fi sauri a wannan lokacin, ka gane, saurin samun abin da kake so ka samu. Unlike misali da organic marketing yake da arha, da kayi posting zaka iya samun customers, ka gane, wannan din is higher than yanzu idan kai organic marketing kadai. Yanzu organic marketing gaskiya baya yi yanda ya kamata, ka fahimta, da sauri kamar da. Dole sai ka hada da paid advertising. So ya kamata a ce idan ka fara kasuwanci, kai kuma baka fara ba wai sabo ba, a matsayin ka na dan kasuwa, dole sai kana da wannan marketing budget din a gefe wanda zaka dinga amfani da su kana yin paid advertising da su. Ba kuma lalle wai paid advertising din ya ta'allaka kawai akan Meta ads bane. A'a, zaka iya yin influencer marketing, ma'ana ka biya influencers ko wasu creators ɗin su tallata maka kayanka.
Wato mutane wanda suke da
Suke da audience ɗin da kake nema ba? Eh, kamar influencers da content creators, so su ma za su iya maka wannan tallar.
Na gane. So a misali, a cikin idan akwai mace wanda take kallon mu a halin yanzu, sannan kuma tana da wani ƙwarewa, ba ta san hanyar da ya kamata ta fara bi ta fara tallata hajarta online ba, shin wani hanyoyi ne guda uku misali za ki iya bata da za ta iya bi ta fara tallata hajarta ko ƙwarewarta?
Na farko, idan tana da kuɗi, to ta biya a koya mata yadda ake yi. Ba zancen cutting corners ai. Ai in za ka yi abu, ka yi shi kawai lokaci ɗaya. Ka fahimta? Idan har tana da kuɗin da za ta iya biyan wani course, ka gane, misali, to ko wani consultation session ko wani abu, kawai ta biya a nuna mata exactly yadda za ta yi. Ka gane? Yadda za ta yi tsari, yadda za ta tsara shi to her business. Idan kuma bata da wannan kuɗin, akwai free resources online. Kada ce za ta fara kai tsaye ba tare da ta tambaya yadda ake yi ba. Ka gane?
Ta samu mentor kenan.
Ta samu mentor, yawa, ko kuma ga ma videos na online, za ta iya following mutane da dama. Ka gane? Irin page irin su mu din da sauran YouTube videos haka, ta koyi yadda za ta yi setting up page ɗinta, yadda za ta yi kaza, yadda za ta yi kaza. Ka gane? Irin wannan basic knowledge ɗin duk akwai free knowledge akan wannan abubuwan, ba ma sai ka biya ba, in dai basic knowledge ne yawanci. Kawai ki ta je ta duba online ko AI ɗin nan. Ka gane? Cikin sauƙi, ko ChatGPT ta zauna ta bashi, ta tambaye shi, zai bata ansan yadda za ta yi. Ka gane? So mutanen mu kawai wasu ma hanyar da su ma san yadda za su tambaye ChatGPT din ma ba su sani ba. Bayan gashi nan a wayoyinsu da sauransu. So in dai har kin san biki san abu ba, ko ki tambaya ilimi, ki tambaye yadda ake yi. Sai a guiding ɗinki, a nuna miki hanyar da zaki amfani da shi. Na farko kenan, ki koyi, ki nemi ilimin shi ko a nuna miki yadda zaki yi. Na biyu kuma, jajircewa. Ki zama kin jajirce a kai, ba wai ki fara kai watsar ba. Akwai da dama waɗanda suka fara harkan nan suka watsar. Akwai da dama wanda suka fara business sai sun ɗanyi wata 4, wata 6, kaga sun canja, sun canja, sun koma wani, ko kuma sun watsar ma gabaki ɗaya. So kawai akwai jajircewa a ciki. Ki yi haƙuri, ki jajirce, ki ci gaba da abin da kika fara.
Amma a matsayin ki na coach da kuma malama mai koyar da wannan abun, shin akwai wani labari na membobinki ko a cikin ɗalibanki wanda ya fi taɓa miki zuciya, sannan kuma ya tunatar da ke dalilin da ya sa kike koyar da su irin a wannan ilimin muka?
Eh, gaskiya akwai labarin wata ce. Mun yi, akwai wasu courses ina da muka yi na knowledge monetization ne. Na koyar da ita yadda za ta iya yin packaging knowledge ɗinta, ta yi shi as a course, ta saida da sauransu. So gaskiya a wani lokacin tana cikin matsalar rashin kuɗi. Tana da, ba ta da miji, amma kuma tana da yara. Yaranta guda biyu. Ita take ɗawainiya da su, take, ka gane dai irin, to rayuwa ta yi wahala. To da ta zo maka yi wannan ɗin, ta zo ta fahimci, ta gane yadda za ta dinga samun kuɗi tana yin courses. Wato lokacin da ta, ni lokacin ban ma san labarinta ba, ka gane, dan sai da muka yi course ɗin da ita, ta yi nata, ta samu kuɗinta, sannan zo take bani labari. Ta ji daɗi sosai, ba za ka gane ba. Ta yi ta min addu'a, ta yi ta addu'a, like matsalolin da ta ɗauke wa kanta a wannan lokacin suna da yawa da wannan kuɗin. So gaskiya zan kaga abu ne wanda ba zan manta da shi ba. Kuma akwai mata da dama ma wanda ba za su ma faɗa maka ba. Akwai wanda na san ita ma ta yi like jinya ma ta yi da wannan kuɗin da ta samu ɗin, ka gane? Akwai wanda na san da wannan kuɗin da ta fara samu ɗin, da shi ta fara ta gina wani kasuwancin nata, ka gane? So like abu ne gaskiya wanda akwai labarai kala-kala wanda wasu ba za su ma faɗa maka ba, wasu kuma na san da su. So in na tsaya na tuna irin wa'annan, ladan kawai ma da mutum yake samu, bar mata kuɗin, ka gane? Ladan da mutum yake samu gaskiya da canjawa mutane rayuwa, saboda ni dama I am more on impact, impacting lives ɗin mutane, ka gane? Canjawa mutane rayuwansu, kai wani tasiri a rayuwan wani, ka gane? Ba wai kawai dan kuɗin da zaka samu ba, saboda ka san akwai coaches ɗin da kawai misali da just after the money, kawai ba abin da ya dame su, kawai in kin koya ma oho, in ma biki koya ba oho, kuma koyarwar ma ba za a tsaya maka bayanin yadda abin da ya kamata har ka fahimta har ma ka samu wani abu a ciki ba. So amma idan kai abinka tsakani da Allah da niyya mai kyau, sai ka ga Gaskiya, duk da dai ba kowa bane ma. Misali, ka san another thing ma with online coaching in nan, ba kowane student bane ma yake samu ma ya ma gama course din naka. Ka gane? Wani kawai zai sai course din kawai suke nan, sai bayan ma shekara 1 ko shekara 2 zai tuna. Yau akwai drop outs, akwai drop outs. So wanda suke karasawa, ka gane, har suke ma applying ma a wannan knowledge din, suna da yawa gaskiya. Kuma gaskiya alhamdulillahi kawai.
Shin wane irin perception ke da shi a fannin digital marketing a halin yanzu, wanda misali shekara 7 da suka wuce ya canja saboda yanayin ilimi da ke ƙara samu a wannan space ɗin?
Yadda nake kallon abubuwa yanzu, gaskiya abubuwa sun yi sauƙi. Da gaskiya ya fi wahala. Ka gane? Da kafin ka koyi abu sai ka bi shi dalla-dalla, ka yi bincike da yawa, ka yi waye, ka yi waye, ka gane? Misali, in misali da zan yi creating wani littafi ko ebook ko wani wane ne, sai ya ɗauke ni akalla sati 1, sati 2 ina fama. Ka gane?
Saboda ƙarancin kayan aiki.
Saboda ƙarancin kayan aiki da ƙarancin resources ɗin ba na wannan ɗin. To amma yanzu da zamani ya ci gaba da AI, a cikin awa 2 zan yi ebook. Ko jiyan nan da daddare, kafin na ji da daddare na yi abu, na yi ebooks guda biyu. Ka gane? So perception ina gaskiya a da ban taɓa tunanin za mu kawo wannan matakin ba yau, wannan gabar na komai zai zo mana a sauƙaƙe.
Gaɓar ba.
Za ka yi abinka cikin ƙanƙanin lokaci, za ka yi abinka, ka gane? Like samun kuɗin ma da sauƙi, ba kamar da yanda aka fi shan wahala a kai ba.
Amma shin mene bambancin wanda misali ya je ya da zai shiga misali wani fanni daban, ba ma digital marketing ba, wada wurare da kawai YouTube ya nusa kai tsaye, da kuma bambancin wanda misali a structured mentorship ya koyi wannan karatun? Shin me yake bambanta guda biyu?
Abin da akwai bambanci mana. Shi wanda ya je ya dosa kai tsayen nan, to fa zai ta wahala ne. Ba zai samu abin da yake so a lokacin da yake so ba. Ka gane? Because zai ta beating around the bush ne. Ka gane? Zai ta testing, yana trial and error, yana trial and error. Shi kuma wanda ya follow structured line, structure, aka yi mentoring, aka nuna mishi to gashi gashi yanda za ka yi, ga step by step ɗin da za ka yi. Ai sai ya riga shi zuwa.
Saboda an ɗage mai tunanin.
Saboda exactly, an nuna masa hanyar, an bashi, yana da alƙibla. Ka gane? Kamar yanzu misali a ce za ka je yau kamar da zan zo wurin nan. Kaga ban san area ɗin sosai ba. Na yi amfani da map. Kaga ya kawo ni. Amma da ban yi amfani da map ba, ni da ai ina da har yanzu ban zo ba.
Za yi ta faɗi tashi.
Zan yi ta faman yawo ne kawai, ina ta faman tambaye tambaye, kila ma wani ya lula na hanyar wani gari daban. Ka gane? So bambancin kenan gaskiya.
Shin wane irin buruka ma word ne kuwa?
Buri.
Buri. In sama da guda ɗaya ne ai ba buri ba ne ai.
Eh, haka ne, that's right.
Bururruka. Kai, 'yan Kano ba kin san ba 'yan Kano na kallon mu sosai.
Kai ɗan ina ne? Kai ɗan Gombe ne?
Ɗan Gombe ne, amma baba na ɗan Kano ne.
Ba ku da Hausa ai. Eh, haka ne. God, Hausa.
Ba bururruka ba ne. Shin wane irin manufofi ne kike so ki cimmawa na gaba, ko kuma buri da kike so ki cimmawa da MAP Academy nan gaba?
Gaskiya ɗaya daga cikin babban buri na MAP Academy shine in samu physical location. Physical academy. Ka gane? Inda za mu dinga yin, za mu ci gaba da yin online ɗin, because yawancin students mu online ne kuma ba wa a nan suke ba. So amma ina son in kafa physical location a nan garin. Ka fahimta? Yadda A nan Gombe, eh, yadda 'yan Gombe za su fi amfanuwa ma da academy ɗin gaskiya.
Gombe kenan.
Inda za a dinga yin physical sessions, za a dinga yin programs da su sauran abubuwa haka dai a zahiri. Gaskiya wannan shine next target ɗina insha Allah.
Akwai wasu limitation da ke da su ne rashin physical location ɗin?
Okay, limitation ɗin gaskiya da zan iya cewa yanzu shine samun asal like a very good location. Central location. Ka gane? In samu central location for it. Shine one of the ka san samun guri yanzu fa ba za ka san neman guri yana da wahala ba sai ka tashi nema. Wallahi.
Haka ne.
So yana ɗaya daga cikin Musamman a Gombe, exactly.
Musamman a Gombe.
Da ina rena garin. Ina ganin komai in ka tashi zaka same shi sai ka tashi, saboda akwai lokacin da I think early this year ne zan ina neman wani shop. Na wahala, na fi kusan wata nawa ba kafin na samu wannan shago. Na ce dama ka neman shago yake da wahala a garin nan.
To, shine dai samun space.
Kafin mu naɗe, yana so ki sake gabatar da Map Academy da irin services ɗin da kuke providing ga masu sauraro. Sannan kuma ki faɗa mana a ina ne za ki faɗa masu kallo in suna so su tuntuɓi Map Academy, a ina za su samu Map Academy?
Ok, to a Map Academy muna da courses da dama wanda muke koyarwa mata wanda suke gida da kuma wanda suke sana'a hanyoyin da za su iya amfani da shi online, wato digital skills, domin su samu kuɗi online. Sannan kuma a ɓangaren mu na community inda nake da shi, ABC Tribe, muna da business growth courses inda mata za su koya hanyoyi da dabarun yadda za su bunƙasa kasuwancinsu online. Akwai su courses kamar su search marketing, marketing and sales, su partnership marketing, customer acquisition da dai sauransu. Muna da wannan courses ɗin under community ɗin nan. Sannan kuma da kace ina za a samu Map Academy, za a iya samun Map Academy a Instagram a @themapacademy. Sannan kuma ko website ɗinmu www.themapacademy.com ko a WhatsApp ɗinmu 080 28 63 76 87. Wannan hanyoyi ne da za a iya samun Map Academy kai tsaye.
To Hajiya, mun gode sosai da karɓan gayyatar mu. Allah saka da alkhairi.
Alhamdulillah, ni ma na gode sosai sosai, ba komai.